Tofa turƙashi! Wasu rahotanni da ɗumi su da suke iske mu ta tabbata dai an yi yunƙurin juyin mulki ga Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, da majiya mai tushe a yanzu haka dai ta tabbata an yi yunƙurin juyin mulkin ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda a wancan lokacin fadar shugaban ƙasa da kuma hedkwatar tsaro suka ƙaryata wannan batu. Amma a yanzu haka dai an gudanar da gagarumin bincike kuma an miƙa wa shugaban ƙasa kundin domin gurfanar da waɗanda ake zargi da wannan juyin mulki a faɗin Najeriya, wanda al'amarin da ya so ya kasance a kwanakin baya. Amma a yanzu haka bincike ya yi nisa, an binciko da dama waɗanda suke da hannu akan wannan al'amari, bisa wasu rahotanni da suke fita akan wannan shiri da kuma yunƙuri, wanda kafatanin akasarin kaso 80 na 'yan Najeriya ba su ji daɗin wannan yunƙuri ba da aka gaza yin nasara akan wannan juyin mulki, wanda al'umma da dama sun tofa albarkacin bakin su a wannan karan a kuma wannan lokaci, inda ba su ji daɗin rashin yin nasara ba. To a yanzu haka dai ɗauke muke da rahotanni cikakke akan wannan batu daga majiya mai tushe kan wannan al'amari da kuma yunƙuri wanda fadar shugaban ƙasar ta ƙaryata tun a baya. Amma a yanzu haka ta fito fili an yi wannan yunƙuri. Gaba dai gaba dai a yi hankali. Malam Bahaushe ya ce a juri zuwa rafi da tulu, wata rana za a dawo babu shi ya fashe fas. Masu sauraro, ga dai rahotannin da muke ɗauke da shi a daidai wannan gaba, daidai wannan lokaci, sai a yi sauraro.
Majiya mai tushe daga fadar shugaban Najeriya ta tabbatar da jaridar Daily Trust cewa yunkurin wannan juyin mulki gaske ne, bayan da rundunar sojin ƙasar ta miƙa wa shugaba Tinubu cikakken rahoto kan batun. Rundunar sojin ta Najeriya dai ta miƙa wa shugaba Bola Ahmed Tinubu rahoton binciken da ta gudanar kan abin da ta bayyana a matsayin rashin ladabi da kare dokokin aikin soji da ake zargin waɗansu jami'an soji guda 16 da ke tsare suka aikata. A cikin wani dogon sharhi da jaridar Daily Trust ta wallafa da sanyin safiyar Litinin, ya ce majiyoyi masu ƙarfi daga ɓangaren tsaro da fadar shugaban ƙasa sun tabbatar da jaridar cewa an miƙa rahoton ga shugaban ƙasar ne bayan fiye da watanni 2 na cikakken bincike da tambayoyi wanda hukumar leƙen asiri ta ƙasa Defense Intelligence Agency DIA ta gudanar. Rahotanni a baya sun danganta jami'an da ake tsare da zargin hannu a wani yunkurin juyin mulki. Wani rahoto da jaridar Sahara Reporters ta wallafa a watan Oktoban shekarar da ta gabata ya bayyana cewa an kama tare da tsare waɗansu jami'an soji daga matakin kyaftin har zuwa birgediya janar a hannun hukumar leƙen asiri ta DIA bisa zargin yunkurin kifar da gwamnatin shugaba Bola Tinubu. A wancan lokacin, hedikwatar tsaro ta ƙasa Defense Headquarters da kuma fadar shugaban ƙasa sun musanta cewa an yi yunkurin juyin mulkin, duk da rahotanni da dama da suka danganta lamarin da soke bikin faretin ranar 'yancin kai ta 1 ga watan Oktoba da shugaba Tinubu ya yi. Da take magana da jaridar Daily Trust, wata majiya da ke da masaniya kan binciken ta ce tuni an miƙa rahoton ga shugaban ƙasa. Majiyar ta ƙara da cewa matakin da shugaban ƙasar zai ɗauka kan rahoton ne zai buɗe ƙofofin ɗaukar ƙarin matakai na gaba. Majiyar ta bayyana cewa waɗanda aka ɗora wa alhakin binciken rawar da jami'an sojin suka taka sun kammala aikinsu, sun kuma miƙa rahoton su ga shugaban ƙasa, wanda shine babban kwamandan askarawan ƙasar. Da jaridar Daily Trust ta tambayi majiyar kan abin da rahoton ya kunsa, ta ce an same su da laifi kuma za a ɗauki matakan ladabtarwa da suka dace da su da zarar shugaban ƙasa ya amince. Ta ƙara da cewa har yanzu ba ta da tabbacin ko za a gurfanar da su a kotun soji, wato court martial, kan abin da ake zargin su da aikatawa, amma za su fuskanci hukunci bisa ka'idojin aikin soji. Wata babban majiya a fadar shugaban ƙasa ma ta tabbatar da jaridar cewa rundunar sojin ta yi wa shugaban ƙasa cikakken bayani kan sakamakon binciken. A cewarta, an sanar da shugaban ƙasa cewa yunkurin juyin mulkin ya kasance na gaske, kuma rahoton ya nuna ƙarara cewa jami'an da ke tsare sun yi yunkurin aikata abin da kafafen yada labarai suka rawaito a wancan lokacin. Majiyar ta ce an kama Brigadier Janar ɗin da ke cikinsu ne saboda an gano cewa yana da masaniya kan shirin, amma bai kai rahoto ba.
Sai dai jaridar ta ce bata samu damar jin ta bakin mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ba, da kuma mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin sadarwa Daniel Bwala. Jarida ta ce ba su amsa kiran waya ba, haka kuma ba su amsa sakonnin WhatsApp da aka tura musu domin jin ko an miƙa rahoton binciken ga shugaban ƙasa ko a'a ba. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
To wannan kenan, masu sauraro, cikakkun rahotannin kenan da suka bayyana akan al'amura da suke kaiwa suke komowa tun bayan da aka yi yunƙuri juyin mulki a fadar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda ta kai da har ya yi sauye-sauyen jami'an tsaronsa, wanda ciki har da ministan tsaro da kuma shugaban hafsan sojojin tsaron Najeriya wanda aka sauya su, da kuma wasu batutuwa da suka ɓulla a wannan lokaci wanda aka kama wasu daga cikin jami'an tsaro. To a yanzu haka dai cikakkun rahotanni akan wannan yunkurin juyin mulki shi ya fita, kuma sakamakon an dangana shi zuwa ga fadar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin ɗaukar mataki akan wannan al'amari. Ma iya cewa mataki dai ba komai ba ne da ya kamata a ce shugaban ƙasar ya ɗauka face yunƙuri da kuma ƙoƙarin ganin an samu dama a Najeriya wajen yalwatawa al'ummar ƙasa da kuma farantawa al'ummar ƙasa da janye dukkan wasu takunkumai da ake ƙoƙarin sanya wa talakan ƙasa, da kuma daɗaɗawa al'ummar ƙasa tare da daɗaɗawa mahukuntan ƙasa da kuma jami'an tsaron, ta yadda za a samu sauƙi da rangwame da kuma kawo ƙarshen rashin tsaro a faɗin Najeriya. Hakan shine dai abin da ya kamata, matakin da ya kamata shugaban ƙasa ya ɗauka domin kare faruwar juyin mulki a faɗin Najeriya. Muna sake jaddada kira akan tsaro, yunwa, fatara, talauci da kuma ƙaƙa na kayi na hali da al'umma ke ciki, da kuma batun haraji da ake ƙara yunƙurin jefa al'umma a cikin yanayi. Kamata ya shugaban ƙasa da ya ɗauki wannan darasi, domin tabbas idan aka tafi haka komai ka iya faruwa. Ɗan hakin da ka raina shi zai kawo ƙarshen ka a wani lokaci. Don tabbas yunƙurin juyin mulki a faɗin ƙasashen Afirka wannan ba shi ne mafari ba, wanda ana yin ƙoƙarin yi kuma a kasa yin nasara, amma daga bisani akan iya yin nasara. Don haka shugaban ƙasa, cikin biyayya muna kira gare ka da kai ƙoƙari wajen gyara kwalarka, kai ƙoƙari wajen saita al'amura da ya kamata a ce ɗan ƙasa an waye gari yana cikin ni'ima ta tsaro da kuma zaman lafiya, tare da ni'imomi na samun cimaka cikin rahusa da kuma jin daɗi da yalwar arziki. Don haka al'amari ne da ya kamata a duba jami'an tsaro kan fafutukar da su ma suke yi domin gujewa dukkan wannan yunƙuri na juyin mulki a faɗin Najeriya. Muna fata Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa mana, ya kuma yi mana gamdakatar a dukkan al'amuranmu, ya kuma tabbatar mana da ci gaba mai ɗorewa, ya kuma zaɓa mana shugabanni na gari wanda za su ji kanmu domin zama lafiya da kuma jin cewar mu 'yan Najeriya ne, kamar yadda Jamhuriyar Nijar, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Jandarme Abdulrahman Tchiani ya gina su a yanzu haka, yake ƙoƙarin tabbatar da Jamhuriyar Nijar a matsayin sabuwar ƙasa, sannan kuma yake sa 'yan ƙasar suna jin cewar ƙasar su ta fi komai a gabansu. Haka zalika muna fata samun shugaba kamar irin wannan a faɗin Najeriya. Ilahu Jalla mai duka, kai mana gamdakatar da wannan. Masu sauraro, zan ce bisalam, a huta lafiya.